Matsalolin ma'aurata. Bismillahirrahmanirrahim. Rashin gamsar da uwar gida ko kuma amarya, ina mafita? Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i a musulunci. Don haka muna roƙonku, ga duk wanda bai yi subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna roƙonku ku danna mana like, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i a kullum. A kullum na duniya, maza ma'aurata suna saduwa da matansu. Sai dai kuma abin tambaya a nan shine, maza nawa ne suke iya gamsar da matayen nasu a lokacin da suke kwanciyar jima'i? Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda ta kaya. Maza nawa ne magidanta suke da ilimin sanin yadda za su gamsar da matansu? Ko muninki ko mun so, babu yadda za mu kaucewa magana akan jima'i, domin shi ne ginshiƙin zaman aure, kuma yana cikin manyan lamuran da kan iya sa a samu zaman lafiyan ma'aurata ko akasin hakan. Yana da kyau da kuma muhimmancin maza su fahimci cewa duk wata mace tana sha'awar ganin cewa mijinta yana matuƙar gamsar da ita yayin da suka yi kwanciya ta jima'i. Sai dai kuma abin ban haushi, maza da dama sun ɗauka cewa gamsar da mace a jima'ince shine saduwa da mace da ƙarfi ko kuma da mugunta ko jiggata shine zai iya gamsar da mace. Mafiya yawan maza ba su da ilimin sanin cewa mace takan ɗauki lokaci mai tsawo kamin ta yi zuwan kai, duk da yake da akwai wasu matan da suke yin sa cikin ƙaramin lokaci. Don haka ne yake da kyau maza su gabatar da wasanni ga mace kamin su afka mata. Kafin mace ta kamu, dole ne sai an tattaɓa mata jikinta wasu wurare ta hanyar sumbata, wasa da nonuwanta, gabanta da makamantansu. A wannan lokacin ne mace jinin jikinta yake bin ko'ina a jikinta, daga nan kuma sha'awa ya motsa mata har ta nemi buƙatarka a matsayinka na mijinta. Muddin namiji ya jefa matarsa cikin wannan yanayi, zai ji daɗin yin jima'i da ita. Haka kuma ita kanta matan ba za ta yi koken rashin gamsuwa bayan an gama ba. Maza masu murza matayensu a lokacin wasannin motsa sha'awa, maza ne da suke sa matansu gamsuwa da zuwan kai cikin sauƙi kuma akai-akai. Kada ka yi gaggawar shigar da matarka, ka tabbatar ka ɗauki lokaci kamar mintuna 25 zuwa 30 kana wasa da ita har lokacin da ta yi laushi da kanta tana buƙatar ka shige ta. Mata da dama dai sukan yi sha'awar gani mazansu ne ke tuɓe su da kansu a lokacin da ake tsaka da wasan. Yadda kuma a yayin wasan kana tuɓe mata kayan da ke jikinta ɗaya bayan ɗaya kamin ka shiga wasa da muhimman wuraren da ke motsa mata sha'awa. Da yake ba zan yi bayani dalla-dalla na yadda ake wasa da mace da kuma wuraren da ake wasan da su ba a wannan channel namu. Yana da kyau maza su fahimci cewa kowace mace da inda ke tayar mata da sha'awarta. Wata da zarar an soma shan bakinta sha'awarta ya motsa, wata kuma wasa da gabanta, wata murza kan nonuwanta, wata ma kunnenta kawai za a taɓa ta fara ɗiga. Dole ne kowane magidanci ya fahimci me ke tayarwa matarsa sha'awa a lokacin wasanni. Muhimmancin wasa da mace kamin soma jima'i shine zai sa ta ta soma fitar da ruwa, wanda ruwan yana taimakawa shigar azzakari cikin farjin mace da sauƙi.
Haka kuma yana taimakawa mace ta yi zuwan kai cikin sauƙi ba tare da ta ɗau lokaci ba. Girman azzakari ko tsayinta ba shi ne abu mafi muhimmanci ba a wajen mace. Abin da kawai yake sa mace ta samu zuwan kai kuma gamsuwa a yayin jima'i shine yadda aka motsa mata sha'awarta a lokacin da ake wasa da ita, shine abin da yake sa ta nan take ta samu zuwan kai da kuma gamsuwa irin jima'i. A taƙaice dai wannan shine, za mu dakata daga nan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like, sannan daga ƙarshe ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.